Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sabon cece-kuce dai yake ci gaba da ƙara ɓarkewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan dai bayan da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sanar da dokar hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare irin su Ghana, Algeria, Ivory Coast, Najeriya da dai sauran ƙasashe da al'ummar Nijar, musamman ma dai masu sayar dabbobi, suke fitar da dabbobin nasu domin samun kuɗaɗen shiga a aljunansu. Sai dai kuma gwamnatin ta sanar da cewa sam wannan babban sallan bata amince a fitar da dabbobi ba, domin gwara a bar dabbobin a cikin ƙasa su wadata ƙasa, kuma kazalika yadda kowane ɗan Nijar da talaka da mai kuɗi zai samu damar yin layya cikin farashi madaidaici ba kamar yadda aka saba ba. Sai dai kuma wannan ɓangaren za ku je da al'umma da dama ke bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda wasu ke ganin kamar an toye musu haƙƙi akan hana su fitar da dabbobi waje, inda kuma wasu da dama ke murna da jin daɗin wannan doka da gwamnatin ƙasar ta bayar. Yasa dai muke so da kuɗin gyara zama domin jin ra'ayoyin wasu akan wannan doka, sannan ku ba za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan doka. Shin kuna goyon baya ko ba kwa goyon baya? Sannan kuma da wasu ƙarin bayani amma a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Mu dai wannan yanayi dai kawai dai mu ma Allah godiya. Tunda kayan gashi nan mun siya, an rasa inda za a nuha da shi a saida. Dabbobi ga suna. Mutanen mu manya masu harkoki, abun nan da ya zo duk kowa ya sare ya yi baya. Wani tsoron ya taɓa ragon ma yake, tunda ƙasa an ce ba a sa kaya, ba a shiga, ba a wuta. Kenan mutum bai iya sa kuɗin shi je ga abin da ba shi ba.
Yadda wasu 'yan kasuwa da ke hada-hadar saye da sayar da dabbobi a jamhuriyar Nijar suka shiga halin rashin tabbas kenan, biyo bayan wani sabon ƙudurin doka da ministan kasuwanci na ƙasar ya fitar, wanda ya haramta safarar dukkan nau'in dabbobin zuwa ƙasashen waje a daidai wannan lokaci da ake tunkarar babbar sallah. 'Yan kasuwar na cewa wannan mataki zai ƙara musu nauyi ne, musamman a ƙasar da ake alfahari da noma da kiwo a matsayin gishirin tattalin arziki. Mustapha Sa'idu na daga cikin 'yan kasuwar da suka bayyana damuwarsu bisa wannan ƙuduri.
Su suka ce noma kiwo, to a bisa wannan magana ta yanzu, ni a gani na kama an karya makiya a fi sabila, tunda yanzu mutum ya dibi dabba ya ɗarme ta kusan shekara guda. Su kuma yanzu in ka ɗarme dabba kusan shekara guda, ka saye ta deja wani 35 ko 40, ka ɗarme ta ta yi wajen wata 7 ko 8, ka zo bata huce ba 50 ko 60. Yo ina zancen kuma noma da kiwo? Kenan kaga nan makiyayi bai samu ba ya tahi. Inda kyan samu ne zancen dabba, sabida sabili da Allah Nijar akwai dabba. Yanzu a bisa yau Ladi da muka ta yi gidimu ne, dabbobin gasu nan muna gani, kawai dole ba ma saya ba, tunda ba ma saki ba jikin mu saya. Ka gani ko, tunda ba a hudda yawa. To ka gani, in an ce su ne kashin bayan tattalin arziki, noma da kiwo, kuma an zo makiyaya sun zo sun yi kiwo, an zo an hana abu ya daraja. To ina zan ce kenan kaga in dai har so ne dan talaka ne ake yi, sabili da Allah kawai a bar dabba a huddata, ni a gani na.
Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da Allah ya huwacewa da dabbobi iri-iri, manya da ƙanana, lamarin da ya sa wasu 'yan kasuwa ke sayar da su zuwa ƙasashen waje a lokacin sallah. Sai dai wasu daga cikin masu fafutukar kare muradan al'umma irin su Mustapha Adam Obama na ganin wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ya dace, domin zai baiwa 'yan ƙasar, musamman masu ƙaramin ƙarfi, damar sayan abin yankawa cikin sauƙi.
Muna goyon bayan wannan abin 100% saboda zai ya kawo ma mafi yawan 'yan Nijar sauƙi. Na ce ma mafi yawan 'yan Nijar, lalle kam mun ji akwai wanda suke kaman koke-koke, amma a sani da cewa mafi yawan talaka zai ji daɗi. Mu za ka ga bana da ikon Allah ko kusan kowane gida ana iya yanka rago biyu, rago uku. Akwai wanda da ba su iya yankawa. Ni mutumin ƙauye ne, ni manomi ne, ni na da margo ne, noma da kiwo na sani. Mulkin da yake na ƙauye, mutumin ƙauye bai da asara a kiwo ko a noma, bai da asara. Zai zama dabba akuya ce da rago za ta aihu a gidan shi ɗaya biyu, ciyawar da za a yi ta gona ce, duk da za a yi ta gonar shi ce zai ba da. Kenan za ka gani bakin shi in ya sayi ma a ƙauye ba su ma cika amfani da magani ba ma da za a sayi. Kenan in ya sayi ma magani ne zai sayi. Kenan yau in ya zo a dalilin wannan, in ya sayar da rago dabba shi jika 20, a cikin riba yake, a cikin zai yanka, a cikin riba yake. Kenan wannan jika 20 kin tana iya bashi dama in ya ƙara jika 2 zai iya sayan buhun shinkafa guda biyu.
Tuni gwamnatin ta Nijar ta bayar da umarni ga jami'an tsaro da ke kan iyakoki da sanya idanu domin tabbatar da cikakken bin wannan doka a kowane mataki.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin wasu ra'ayoyin al'umma kenan, yadda suke bayyana irin nasu ra'ayoyin game da wannan doka da gwamnatin CNSP na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta saka.
Sai dai kuma idan aka yi duba ta tsanaki, gwamnatin Nijar fa ta sanya wannan doka ne sakamakon irin yadda mutane da dama ke ci gaba da tsawwalawa. Wasu su za su yi dabbobin ma da arha, amma sai su ninka kuɗinsa ya yi tsada yadda al'umma ba za su iya saya ba. Sai dai kuma aka ƙara duba hukuma ta wani ɓangaren fa, hakan kamar za ta iya ba 'yan kasuwa damar walakanta masu kiwon dabbobi idan suka kawo dabbobin su za su siyar, tunda sun san cewa ba za a iya fitar da dabbobin a ƙasa ba. Kowa dai da abin da yake bayyanawa. Shi yasa dai kuma dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan abubuwan da kuka fahimta akan dokan da gwamnatin Nijar ɗin ta saka. Gwamnatin Nijar ɗin da ta haramta fitar da dabbobin ne daga ƙasar gabanin sallar layya. Gwamnatin ta Nijar ta haramta fitar da shanu da raguna da raƙuma da awaki gabanin babban sallah domin daƙile irin yadda farashin suke tashin goron zabi, musamman ma da shekaru da suka wuce. Gwamnatin sojin Nijar ɗin ta haramta fitar da dabbobin ne daga ƙasar gabanin babban sallah, kamar yadda ma'aikatar cinikayya ta ƙasar ta Nijar ta bayyana. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin daƙile tashin goron zabi da farashin dabbobin ke a duk lokacin sallah. Ministan cinikayya na Nijar, Abdullahi Sa'idu, ya kuma ƙara da cewa babban dalilin ɗaukar wannan matakin na haramta fitar da shanu da raguna da awaki da raƙuma shine tabbatar da sun wadatu a cikin ƙasa a kasuwannin gaban shagalin bikin sallah, yadda kowa zai samu ya saya. Ministan ya ce tuni aka baiwa jami'an tsaro umarnin aiwatar da wannan doka da kuma daƙile duk wanda ya yi yunƙurin ƙaryata wannan dokar. Fiye da kaso 90 na jama'ar Nijar musulmai ne, kuma suna yankan dabban dabbobi a lokacin sallar layya. Matuƙar idan aka fitar da ragunan zuwa wasu ƙasashe, to hakan zai iya kawo cikas. Sai dai a halin yanzu ƙungiyoyin 'yan ta'adda na yawan satar dabbobi, lamarin da ke sa makiyaya na guduwa da ƙauyukansu, a ƙarshe kuma dabbobi su ƙara tsada. Satar dabbobi na daga cikin hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun kuɗin shiga, inda mayaƙa, musamman ma 'yan tada ƙayan baya, ke sayar da dabbobi da suka sata domin samun kuɗin gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Wanda hakan ne dai gwamnatin Nijar ta ga ya kamata yi a ce cewa a tsayar da farashi yadda 'yan ƙasa za su samu damar mallakar dabbobi da za su iya yankawa domin al'umma su mora, ba wai a ci gaba da barin dabbobi suna ci gaba da tashin goron zabi ba, yadda ba fa lallai ba ne al'umma za su iya sayan dabbobin har su gudanar da sallan, har su gudanar da bikin babban sallah mai karatowa, ma'ana dai layya. Domin fa layya abu ne wanda kowane ɗan adam a duniya, musamman ma idan musulmi ne, yake fatan ya ga Allah ya hore masa, yake so ya ga Allah ya hore masa kuɗi da zai samu ya ga yana gudanar da layya domin kwanciyar hankali da kuma samun maƙudan lada daga Allah Subhanahu wata'ala akan layya. Hakan ne dai yasa gwamnatin Nijar take ganin ya dace da 'yan ƙasa su ma su ba da gudunmawa, musamman ma dai masu sana'ar sayar da dabbobi, da su ma su ba da irin nasu gudunmawa gurin taimakawa al'umma da kuma rage farashin kayayyaki da kuma daina fitar da shi ga ƙasashen waje. Hakan zai sa farashin ya daidaita, kuma hakan zai sa farashi ya zo yadda kowane ɗan ƙasa zai iya saya ba tare da an tozarta kowa ba. Haka kuma zalika dai annobar satar mutane don karɓar kuɗin fansa da barazana take haifarwa a Najeriya. Satar ratar da ke tsakanin masu kuɗi da talaka a Najeriya tana da faɗi sosai, inda wasu 'yan ƙalilan ne da iyalan suke juya arzikin ƙasar, wanda hakan ya sa ake harin masu arziki da iyalansu a yi garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa mai tarin yawa gaske a Najeriya. Za a iya cewa garkuwa da mutane ta samo asali ne tun zamanin mulkin mallaka, inda sarakuna suke aikawa a sato musu mutane wasu garuruwa ko kuma a kama gurɓatattun cikinsu domin a sayar da su su zama bayi. A shekara ta 2006, lokacin ina aiki a Najeriya a wani kamfanin man fetur da iskar gas a yankin Niger Delta, kamar yadda Dennis Amachree ya bayyana, ya ce ya haɗu da 'yan bindiga a yankin inda ya je domin tattaunawa kan fansar wani bature da suka yi garkuwa da shi. Ya ce yanzu matsalar ta yi ƙamari, inda ta haɗe da taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin adalci da suke yi wa ƙasar katutu. Yanayin tsaiko da juyin mulki ya riga ya kawo dimokuraɗiyyar ƙasar da yaƙin basasar wata 30 da aka gwabza sun taimaka wajen yawaitar makamai a cikin ƙasar. Taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ta haihar waɗanda suka kammala digiri da dama da ba su samu aiki ba, ana yaudarar cikin sauƙi su ɗauki makamai. Wannan yasa harkokin ta'addanci suke ci gaba da ƙara yawaita. Talauci da rashin aikin yi Da bambancin da ke tsakanin masu kuɗi da talaka ya taimaka wajen ingiza wasu su fara garkuwa da mutane domin samun kuɗi. Ratar da ke tsakanin masu kuɗi da talakawa a Najeriya tana da faɗi sosai, inda wasu 'yan ƙalilan ne da iyalansu suke juya arzikin ƙasar, wanda hakan ya sa ake harin masu arziki da iyalansu a yi garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa mai yawan gaske. Wata matsalar da ke addabar mutanen ƙasar da ma masana ɓangaren tsaro ita ce raunin ɓangaren tsaro da shari'ar ƙasar. 'Yan bindiga suna shiga ƙauyuka da muggan makamai su yi garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Rashin kataɓus na jami'an tsaron da tafiyar hawainiyar ɓangaren shari'a sun taimaka wajen hana magance matsala ta garkuwa da mutane. Rashin kamewa tare da hukunta masu garkuwa ne yake ƙara ƙarfafa gwiwar masu sha'awar sana'ar. Abin mamaki, yanzu garkuwa da mutane ta zama ruwan dare, inda wani lokacin akan kama yaran masu kuɗi da suka kitsa garkuwa da kansu domin a karɓa kuɗin fansa daga wajen iyayensu ko 'yan uwansu. Duk dai kamar yadda TRT duk ta wallafa akan irin yadda abubuwan ke ci gaba da ƙara tsamari, domin yanzu ta kai ta kama za ka samu wasu yaran su ne dai suke kitsa yadda za a yi garkuwa da su, domin dai su samu in an suka kitsa yadda za a yi garkuwa da su, sai su sanarwa iyayensu akan cewa an yi garkuwa da su, su karɓi kuɗin iyayensu domin su je su kashe. Wannan al'amari dai kusan kullum dai tana ci gaba ne da ƙara ta'azzara da kuma ƙara jefa wasu al'umma a cikin wani yanayi, kamar da TRT Hausa ta wallafa, 024 TV kuma ta samu nasarar karanto muku da kuma kawo muku rahoton a daidai wannan lokaci.